Kadi da shugaban wannan zama wannan paper, za ku ba da dama da ci gaba tare da kula da dukkan sauran ƙa'idoji wanda na kula da su insha Allah ta'ala. Kamar yadda shi chairman na wannan paper ya gabatar cewa za a yi magana ne akan nafaka, kuma ita wannan paper bayan gabatarwa ko ce bayan basmala da salati ga manzo sallallahu ta'ala alaihi wasallam ta fara akan gabatarwa, wanda shi kuma alhamdulillah sai in ce abin da na faɗa na farko bayan basmala sai godiya ne ga horon Grand Kadi bisa ga wannan dama da ya bani in gabatar da wannan paper, domin gaskiya ina da alfahari da wannan ƙwarai da gaske, tunda jama'a da yawa kuma har ce ni zan gabatar da wannan paper, girmamawa ce gare ni mai girma Grand Kadi jagoran mu. Ina godiya kuma roƙon Allah Maɗaukakin sarki shi ƙara taya mai ya ƙara taimakonka da baka hazaƙa da basira wajen gabatar da waɗannan ayyuka alkhairi. Ko muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu iko na biyayya bisa ga waɗannan ayyuka na alkhairi, kamar yadda shi mai gabatar da paper na zai cewa fatan mu mu gudu tare mu tsira tare, ni kuma sai in ƙara shi mu shiga aljanna tare bi iznillahi ta'ala. Idan aka duba muƙaddima kan layi mai bi mana ƙarshe bayan haka, bayan muƙaddima, wannan kasida da ta shafi takaitaccen bayani ne akan nafaka, ma'anarta da hukunce-hukuncenta ƙa'idar shari'ar musulunci. Babu shakka a wannan paper tana da matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske, domin tun daga farkon halittar ɗan adam har ya zuwa lokacin da zai koma ma Allah subhanahu wa ta'ala, ko ina sai ya magana akan nafaka. Daga ran da an ka halicce shi zuwa ya koma kabari, duk inda an ka motsa za a yi magana akan nafaka. Bisa ga wannan dai hadisin manzo sallallahu ta'ala alaihi wasallam yake cewa kafa bil mar'i ithman an yudayyu man yaqut, ma'ana ishi mutum zunubi ya tozartar da wanda nafakarsa ci da shi ko kula da shi ya zama ƙarƙashinsa. Don haka masana shari'a a cikin littafansu sun yi cikakken bayani akan hukunce-hukuncen nafaka kamar wadda za a gani a cikin wannan ƙasida da yardar Ubangiji. Ma'anar nafaka a ƙa'idar shari'ar musulunci. Idan aka dubi littafin Mudawwanatul Alfiqhul Maliki, juz'i na 1 na juz'i na 3, shafi na 128, an yi bayanin ma'anar nafaka kamar haka. Yace annafaqatu ismun min al-infaq wa huwa badlul mali wa nahwu fi wujuhil khair, wal muradu biha fi shar ma yajibu ala al-insani li nafsihi aw zawjatihi aw qaribihi aw mamlukihi min at-ta'ami wal kiswati was sukna wal mamluki yashmalu adami wal haywan wal iqar, wa ala dhalika takunu asbab wujub an-nafaqa. Wannan tarifi alhamdulillah duk malamai ne a gabana, ba sai na tsaya fassara shi ba. Don haka bisa ga wannan ta'arifi, idan aka ga za a ambaci abubuwa da dama waɗanda shike an yi bayani ne akan ma'anar nafaka da kuma irin yadda za a aiwatar a lugga da kuma yadda take a shari'a. A bisa ga wannan nassi za a fahimci cewa dalilan da ke jawo wajabcin ciyarwa a shari'ar musulunci suna da yawa, amma abin da wannan kasida za ta taƙaita a kan shi shine nafaƙar matar aure, don shi aka fi yawan ƙara a kotunan shari'ar musulunci. Da fatar Allah maɗaukin sarki shi muna muwafaƙa. Bayani akan nafaƙar matar aure. Babu a babban masanin shari'a musulunci a wannan ƙasa, mai girma alƙalin alƙalai mai ritaya marigayi Alhaji Abdulnasir Alhassan Mafara, Allah ya mashi rahama, ya yi bayani akan nafaƙar matar aure a cikin littafinsa mai suna Zamantakewar Ma'aurata da Hukunce-hukuncenta, littafi na biyu, ga abin da yake cewa, ko ban da babu shakka na san kowane alƙali da wannan littafi, don mai girma Grand Kadi ya siya ya san an rarraba shi. A cikin bayanin sun I quote don a shaidi cewa ba ni nace ba, shi ya faɗa. Nafaka, wato ciyarwa, ita ce abin da miji zai iya Ciyar da matarsa da shi, wanda ya hada da abinci da abin gyaran miya da tufafi da wurin zama, duk su ake nufi da nafaka, wato ciyarwa. Kuma waɗannan abubuwa ana ba da su bisa al'adar ma'aurata, wato mata da miji. Kowanne ɗayansu za a lura da al'adarsa ga nafaƙar da za a bayar, kamar yadda aka yi bayani a babin nafaka cikin Dasuƙi, Mukhtasar, juzu'i na 2, shafi na 509, inda aka ce: qutun wa idamun wa kuswatun wa maskan wa bil adati bi qadri wus'ihi wa halihi. Wannan bai buƙatar fasara, kowa ya san wannan ma'ana. Idan aka yi lura da abin da an ka yi faɗa a wannan, wanda ya tattari abin da ake so a bayar ko abin da ake so a amsa, an yi ƙarin bayani ga faɗarsa a cikin sharhi inda yake ƙauluhu bil adati, ai bi adati amsaliha, falau talabat azyada min al adati amsaliha aw talaba huwa anqasu mimma jarat adatu amsaliha fala yultafitu ilayhima fi dhalika wa yuraddu kullu wahidin li adati amsalihi. Wato lokacin da mata ta sa ƙara a gaban kotu, da za a ce ta zo ta nemi fiye da abin da ake ba halin miji ko al'adar guri, alƙali ba zai saurare ta ba. Ko kuma shi ya ce yana da hali amma zai ba da ƙasa abin, shi ma ba za a san shi ba. Don haka abin da ake kula da shi a wajen yanka nafaka, musamman a gaban kotu, to wajibi ne a yi la'akari da al'ada da yanayi da abubuwan da suka shafa, kamar yadda aka yi ƙarin bayani a cikin wannan shafi na 509. Za ka ga inda aka ce: wa'alam annal i'tibara halihima la budda minhu, sawa'un tasawaya ginan aw faqran aw kana ahaduhuma ganiyan wal akharu faqiran. Wannan duk sharuɗa dai kafin a yanka nafaka, alƙali kafin ya yanke hukunci ya yi la'akari da waɗannan abin nan al'ada da yadda za a yanka ta. Kada alƙali ya zo kai tsaye yanke hukunci da ya ga dama. Haka ma a cikin littafin Mai Yara, juzu'i na 3, shafi na 309 zuwa 310, an ce: at-talabu fin nafaqati lizawjati idza kanat balighatan aqilatan li'annaha fi muqabilati al-istimta'i wa qad zalat wilayatu al-abi fima tastamti'u bihi, iz law tarakat an-nafaqata lam yujbiruha alaiha. Amma ma zukira min al-abi huwa al-munfiqu fa ala ma yataqarraru min talab al-mar'ati, fa idza sabata anna laha nafaqata kana al-abu musallifun liz-zawji wa yathbutu alayhi at-talabu ala sifati halihi fima yalzamuhu liimra'atihi. A nan wannan matsala da za a ce mata ta ƙi ƙara, ubanta ya zo ya sa ƙara, to uba ba shi da iko ya sa ƙara akan neman nafaka ɗiyarsa. Wannan nasi shi abin da yake magana ke, kamar da kun riga kun sani. Don haka, amma idan shi uba shi ya ci suwa, kuma ya ga bai kamata, kamar ya ba da ciwon ne kamar matsayin rance ko bashi ga miji, to shi saboda kamar bashi ne yana iya ƙara don a biya shi bashinsa. Amma idan mata ta yi yaji ko ta yi hushi, ba ta yi ƙarar mijinta, to uba bai zuwa ya ce a yi ƙara a biya abin da ta ci, matuƙar ita sayar da haƙƙinta. Ya da kyau a fahimci wannan. To wannan shine bayanin da aka yi. Kuma kamar yadda mun kai bayani ce ciyarwa tana tabbata da al'ada. To ga ƙarin bayani akan wannan. A bisa ƙa'idar shari'a, ana tabbatar da al'adar wuri da ma'aura suke, wadda alƙali zai yi hukunci da ita da shaidu biyu, saboda alƙali zai dogara ga abin da shaidu suka ba da shaida cewa shi ne al'adar wurin. Domin kuwa ko da alƙali ya sani, baya aiki da saninsa, sai ya dogara da abin da shaidu suka faɗa, kamar yadda aka yi bayani a cikin Mawahibul Hallaq, juzu'i na 2, shafi na 243, inda aka ce: wala budda min thubutil adati bi adalaini, walaysa lil qadi an yahkuma Biha bi mujarrad ilmihi min ghairi thubutiha fa innahu la yasihu, wa li'anna al-qadi la ya'tamidu ala ilmihi fil ahkam. Wannan ka'ida haka take. Babu yadda alkali zai dogara ga ilimin su, ko ya sani ko ci garin su guda da ma'aurata ko da sauransu, ai shi su suke zaune, kawai ya san al'ada ya zo ya yanka hukunci. A'a, a samu adillai biyu waɗanda sun kusa al'ada gari ko a proceeding ya hito cewa lalle su suka zo suka faɗi cewa ga yadda al'ada suka ga abin da ya kamata a kiyas. Wannan yin haka wajibi ne. Ga ƙarin bayani, ya ce bayani duk wata nafka da alƙali zai yanka don a biya ko wata ƙima ta wani abu, to wajibi ne alƙali ya samu masana irin ƙima nan mutum biyu don su ba da bayani yadda abin yake, kuma ya rubuta bayanin kowannen shi kadai, kowannen shi kadai daban-daban. Ma'ana ba zai tara su rubuta su bashi amsa guda ba, kowa ya faɗi bayaninsa sai ya rubuta. Hanya kowa ya rubuta sai ya faɗi bayanin kowane sai ya rubuta, bai rubuta bayani abinda suka faɗa. Bayan an ɗauki bayanin masana, wajibi ne a ba da dama ga wanda abubuwan suka shafa da su yi suka ga abubuwan da masana suka yi bayani, kuma sukar za a yi masu da hanyar iliminsu kawai za a tsaya, wato abin da suka faɗa amma ba adalcinsu ba, saboda a cikin Bahaja juzu'i na 2 shafi na 105 an yi bayani kamar haka. Qala fil mutiyyati wal i'zar fihim min tariqil ilmi la min tariqil adalati. Ma'ana shaidun al'ada za a nema su faɗi shaidar halin abin da za a yankawa ko abin da za a yi kima, to ana neman su yi bayani kan adalci. Sannan wajibi ne su masu jayayya a gaban kotu a ba su dama su yi suka, su faɗi abin da suke su faɗa game da wannan. Kila su ce ba ƙwararru ba ne, kila su ce ba su san wani abu, ko kila akwai wasu abubuwa wa'inda da haka abin da ake so expert opinion ne kawai ake so a nema a irin wannan. A bisa ga wannan nassosa da suka gabata, ce ina jawo hankalin alƙalai da su daina garaje wajen bahasin shari'a don su kauce ma kurakuran da suke aukuwa ga wasu, su kauce ma kurakuran da suke aukuwa ga wasunsu, sai su yanke hukunci ba tare da sun kula da halin ma'aurata ba da al'adarsu, da tabbatar da adala, da tabbatar da al'ada ta hanyar masana al'ada da yanayi da ake ciki na tsada ko rashin ko sauƙi, ma'ana tsadar abinci ko sauƙin abinci, duk yana cikin abin da ke wajibi a kula da shi kafin a yanke nafaka. Kawai sai su yanke hukunci ba tare da sun bi wannan ƙa'idodi ba da aka ambata, wanda shike yin haka yana jawo in an yi appeal sai a walwale hukuncin da suka yi don ya saba ma ƙa'idar shari'a musulunci, kamar wanda ya faru a shari'a Alhaji Hassan Kuriya versus Izzatu Abubakar, case mai namba ga shi nan. A wannan shari'a babbar kotun ɗaukar ƙara ta shari'ar musulunci da ke Gusau ta walwale hukuncin kotun ƙasa saboda ba ta bi ƙa'ida wajen ƙiyasta nafaka ba. Daga cikin abin da babbar kotun ta ambata shine kotun farko ta yi kuskure da ta yi ƙima ba tare da ta nemi sanin halin mai ƙara da wanda ake ƙara ba a gabanta da al'adar garinsu kafin ta yanke hukunci. Kasawar kotu na ta binciki wannan hali kafin ta yi hukunci kuskure ne, kuma ya saba ma nassin da ke cikin littafin Fawakihul Dawani sharhin Risala, inda ta yi bayanin yadda ake ƙiyasta nafaka da abinda ya wajabta a biya, da abinda ya wajaba a biya da wanda ba a biya, ma'ana wanda za a iya biya da wanda ba a biya. A juzu'i na 2 shafi na 68 na ita Ihkam Fawakihud Dawani ya yi bayani kamar haka.
Yace fatajibu alaihi nafaqatu alaiha sawa'un kanat ghaniyatan aw faqiratan. Qala al-Khalil: yajibu lil mumkinati mutiqati al-wada'i ala al-balighi wa laysa ahaduhuma mushrifun قوت وإدام وكسوة ومسكن بالعادة بقدر وسعه وحالها والبلد والسعر وإن أكولة. يأتي قبل يأتي فيفرض لها الماء والزيت والحطب والملح واللحم مرة بعد مرة للقادر ويلزمه.
Wai yawa, kaji wani can ya ƙara. Ya ƙara wai yawa. Za shi ta ce ta ɗauki.
Ya ji inda ya mai daidai.
To.
Ya ji inda ya kaso.
ويلزمه لها، ga wani، ويلزمه لها الزينة التي تتضر بتركها كالكحل والدهن المعتادين، أما ولا يلزمه لها مقلة ولا دواء إذا مرضت. To take note, please underline here. إذا اسمع، ولا يلزمه دواء إذا مرضت، إذا مرضت. Wannan magana ta malaman Malikiya, mahi yawan malamai haka suka tafi. Kadima, kadima la hadisa, kadima la hadisa. Kuma na san mahi yawan kun ci bonga abin nan nassi na Tuhfa, kuma wasu sun ta hukunci. So wannan gaskiya bayan na rubuta faifa, mun yi magana da mai girma gidan da kadi wannan matsala kuma ya zamani. To amma saboda kurewar lokaci, idan kuka duba can ƙarshen zamani, mu je kai tsaye bisa ga abin da nake so in faɗa kafin mu dawo ga shafi na 10 ga tau faifa, ila wanda su shafi na 9 ne. Can ƙarshen faifa za ku ga cewa an raɓa wani abu. To ƙarshe a duba shahi na 2, za ku ƙarshe za ku je inda an ka ambaci cewa khutta fi idahil bayan ala mazahib al-a'immati fi nafaqati al-ilaj wa ad-dawa' liz-zawjati fi shari'ati al-islamiyya. Ƙarshe za ku tafi. An gan shi ko ƙarshen shafi na 30. To ku je shahi na 2, da yake duk malamai ne ba sai saboda babu lokaci. Muhimmi shine malaman duniya su maganganu da malamai zamani na yanzu, mi an matsayin ba mace magani a halin yanzu? Ko ku za ka ga an ce muƙabala ce ta istimta'i da matar ku zo ku kwana ku yi shagali cikin dare. So har sai ta ce wallahi cikin ta ka ciwo, sai ka ce akai ubanta shi kina sai mata magani sannan dama da ita. Yana yiwuwa akwai adalci?
Babu.
A'a, kawai malamai sun ce fa haka sun anasi ba. Wala yalzamuhu dawa in mari. Malamai sun ka ce, malaman Malikiya. To amma mahi yawan malamai kuma haka sun ka tafi ga aqwalu ulama. Mu tsallake muqaddima ga ijaba da sun ka bayan nan. To amma ƙarƙashin wannan idan gari ku duba shafi lamba na bayan ijaba ya ce amma ba fa mazhabul jamhurul ulama, fa mazhabul jamhurul ulama annahu la yajibu ala zawji ilaj imra'atihi. An gane dan ƙasa, sawa'un kana marduha bi jununin aw ghairihi, wa la yadkhulu samana ilajuha. Kun gani, baya biyan kuɗin magani damina ilajuha ko damina nafaqati damina da a'a, wala yadkhulu samanu ilajuha dimnin nafaqati. Ma'ana kuɗin magani ba sa shiga cikin cewa nafaka ce, kuɗin magani daban, nafaka daban. Wa hadha mu'tamadun aqwal al-mazhab. Zaka ce wannan shine mu'tamidi, abin dogaro a mazhaba ta Malikiya. Ma namiji ba zai sai wa matarsa magani ba. Kuma wannan ya ce mazahibul arba'a ma gaba ɗaya. Ai itiyanuhu laha bi dawa'il mardi wala ujratu dabib wala fasdin wala hijamatin, kamar abin da ake fasa tsagawa kai sanda ana jini, a zo da abin nan a fasa jini ya fita dan ya warke. To ba shi adda haƙi ba, sai da ya kira abu to wace yau kanta ta kwana tana jini, a zo a ga tsaga ya uba ya biya. So qala al-Adawi, ga Imam al-Adawi shi kuma abin da ya ci, malamin mazhaba ne, muna da sharhin risala na Adawi ko, yake cewa fi hashiyati ala sharhi Kifayat Tullab ar-Rabbani: la Dawa'u limardiha, irin magana kenan mai Fawakihu Dawani. Wala ujratu nahwu hijamati wala mu'alijati fil mardi. Shi ma ya ce ba a biyan magani, ba a ɗauko ɗan likita don ya duba ta don ya biya, wato ba haƙƙin miji ba ne. Qala tabib. To idan muka je wannan shi abin da Malikiya sun kace na ko, amma ga abin da yake wayara ba'adul Malikiya a can kan wani faragan milatihim a shafi na 3, wayara ba'adul Malikiya wujubin nafaqatil ilaj zawjati ala zawj. Wannan minority views kenan, suna ganin wajibi ne miji ya biya haƙƙin ciya, haƙƙin magani, ko yawan mata ta magani idan ba ta da lahiya. Ja'a fi min halil jalil mamzujan lil mukhtasar al khalil lil qadi Ali, wanda babban littafi ne na Malikiya shi ma. To shi ma abin da yake ga nasin nawa da yake an kace shi a cikin Ali, wato wala yufradu dawa'un wala hijamatu wala ujratu tabibi. Ibn Arfata Ibn al-Habib ga abin da yake cewa laysa alaihi ajrul hijamati wala tabib wa nahu qawlu Abi Hafs Ibn Atta yalzamuhu an yudawiha bi qadri ma kana da amnin nafaqati. Shi abin da ya faɗa Ibn Atta, an fara samun ɗaya daga cikin bayan wajibi ne shi miji ya ba da magani ko ya ɗauki nauyin lalurar rashin lahiya ta in ba ta da lahiya, fi sihhatiha la azaid, amma sai ce bakin abin da take iya warkar da ita, ba zai ƙara komi ba. Ibn Zarqut fi nafaqat Ibn Rashid an Ibn Abdul Hakam alaihi ajru tabibi wal mudawati intaha. Wannan mun samu malamai biyu sun kai bayani ko abu samun Malikiya cewa lalle ne ya ɗauki nauyin takalifin ba ta magani in ba ta da lafiya. Yace to fa hadhihi hiya al-mazahib al-ahl al-ilmi wa huwa kama tara yatakallamu ala adam al-wujubi, amma min haythu tabarru, gashi zai yi tarjihi da yanayin da muke ciki, amma ta wajen kyautatawa da ihsani, to fa yanbaghi lizawji, ya kamata ga shi miji an yu'alija zawjatuhu, ya neman matarsa magani in kana qadiran, in yana da hali, ala zalika, akan wannan. Wala mala lizzawj, kuma ya zama matar ba ta da dukiya kenan, shi ma zai dawo kan ibn malamai suke ce akan magana da kawani in ta mutu wa zai ba ta, wa zai bata da kawani? Kun san akwai wannan magana ita ma ko, tunda istimta'i ya kare, miji zai yi koko dai da dukiya ta za a sawa. To shi ma ya ce in ba ta dukiya to wajibi ne malam a nan shi miji ya ɗauki nauyinta, kuma ya yana da kuɗi, bi ma'arufi, bi ma'arufihi wa aula nas, a'a, wala mala li zawjati li'anna zalika min al-ihsani, don yin haka yana cikin kyautatawa, wa husnul ushrati, yana cikin abin da mu'ashara mai kyau da Allah ya umarni da ita, zama mai kyau, wal ma'ruf, da kyautatawa. Yace allazi yusabu, kuma za a bashi lada a haka, wa yujahu alaikum, a bashi dunkin lada. Yace wa aulan nasu bi ma'rufi, kuma ita mata ta ita ce cancanta ya kyautata mata, ya wato wanda ya cancanta ya kyautata mata shine zaujatuhu, matarsa. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, don ga ce kawo hujja, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Don hakan ga in Annabi ya zamanto ya yi kowa alheri ga matarsa kuma ya ba da misali, to duk wanda abu mini wajibi ke ne ya koyi da shi, ya kyautata wa matarsa fiye da kowa. Akhrajahu Tirmidhi wa ghayrihi, wallahu a'lam. In mutuna sai mun gashi na sabka muku.
Na'am.
So sai a cikin ƙarshe idan aka duba cikin malamai abin da suka ba za ka Imamu Shafi'i shi ma a next page, shafi na 4 a tsakiya, ga fatawar da ya bayanan a juzu'i na 8 shafi na 335, inda yake 337, juzu'i na 8 shafi na 337, cewa walaysa ala rajul an yudahi limra'atihi wala yu'addi anha ajru tabib wala hijab. Ka kina irin maganar Malikiya. Sannan shi ma ya ƙala fi sharhin Muntaha al-Irada, ya ce shi ma juzu'i na 3 shafi na 230 yake cewa wala yalzamu dawa wala ajru wala ujratu tabi in maridat. Duk irin wacce magana ce ta Malikiya. Idan muka je ƙarshe ƙarshe za ku cewa an tambayi standing committee na fatawa, wajibi ne miji ya ba da magani ga matarsa ko ba wajibi ne? Cikin maganar da ita Lajinatu Da'ima ta bayar a wajen fatawa, a fatawarta ta 169 subsection 20 wanda ta 21, za ce an ilajin rajul zawjatihi fa ajaba, ce walad adillatu min alkitabi was sunnati bil amri wal bil ihsani wa fi'l al ma'ruf ila an-nas umuman.
Farko kayan su ba da fara sun ce abin da ya zo a cikin littafin Allah da sunnan manzo sallallahu ta'ala alaihi wa sallam shine ana umurtar mu'minai su kyautata, kuma su kyautata ga mutane gabaki ɗaya, wa ilal aqrabi, ku kyautata mu makusantansu, khasatan musamman su za a fara cewa, kamar yadda za mu gani sun kafa hujja da ita'i dhil qurba a suratul Nahl aya ta 90. Sannan sun sai haka hujja cewa wa'budullaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana, shi ya muhallin shahid ko ihsana, wa bidhil qurba wal yatama wal masakin wal jari dhil qurba wal jari junub was sahibi bil janb wa bil sabili wa ma malakat aymanukum. Kaga wannan yana cikin abin da ya shigo cewa mata da sauran duk wanda mutum ke mallaka. Kuma inna Allaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakura, kamar yadda muka gani ga aya, Allah bai son wanda ke takama ko mai alfahari da sauran. Da haka wajibi mutum ya tawadi, ya ciyar da matarsa, ya ba ta ɗawainiyarta da magani da sauransu. To wannan kuma sun sake kawo su ma hujja da hadisin khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Sannan su ci gaba da cewa don haka bisa ga wannan, wa amma nafaqatul ilaji wa musarifihi falaysa wajibatu ala zawj kan nafaqati was sukna, walakin yushra'u lahu bazluha. Yace ba ita ni magani ba abu ne wanda aka faɗi kai tsaye kamar da aka faɗi ba da cisuwa da wurin kwana, amma walakin ya shara'u lahu, ana shar'anta mu shi miji bazluha, ba da ita nafaka ma al-qudrati, matuƙar yana da iko, li umumi qawlihi subhanahu wa ta'ala, don Allah da kansa ya ambata wa ashiruhunna bil ma'ruf a suratul nisa'i, wa umumil hadisi sabiq wancan da mun ka faɗa. Wa zahaba al ba'd al ulama ila wujubi nafaqati al ilaj ala zawj. Dan haka malamai sun tahi, sashen wasu malamai sun tahi akan wajabcin mishaci abin bayar da magani, ɗaukar ɗawainiyar mace idan ba ta da lahiya, li'anna zalika dakhilun fil mu'asharati bil ma'ruf, domin wannan zai shiga cikin ɗaukar takari ko mu'amala mai kyau kuma wanda Allah madaukakin sarki ya faɗa. Wa anna al haja ila dawa'i la taqillu min an al hajati lit ta'ami wa domin ita ai buƙatuwa da magani sau da yawa ma ya fi buƙatuwa da magani bisa ga abinci. Don sadda kake da lahiya kake makyarki ta kai wasu abubuwa, ka in ba maganin ka shawo ba ka iya cin abinci. To cikin malaman zamani a Doktor Wahbatu Zuhaili ya yi magana a cikin littafinsa Al-Fiqhul Islami, yake cewa qarrarar fuqaha wal mazahib al-arba'a anna zawj la yajibu alaihi ajru tadawi. Yace malamai gaba ɗaya sun tabbata akan cewa bai zama wa wajibi ga shi miji ya biya matarsa magani saboda wata rashin lahiya, min ajratul dabib, kamar kuɗin mai likita, wa hajimin ko mai ƙaho, wa fasidin ko mai tsaga, wa saman dawa, da biyan ma kuɗin magani. Wa inna ma takunu nafaqatu fi maliha, kamar yadda bayani ya gabata, in kana laha malu, wa in lam yakun laha malu wajabat nafaqati ala man talzamuhu nafaqatuha. Yace in ya zamanto ba ta da dukiya, to wanda ya zamanto wajibi ya ci sheta, to shi adda ikon ya ci ya yi mata magani. Don haka in mace ta baro gidan miji ta koma gawa, ta baro gidan iyayenta, an aure ita yi dukuli, ta dawo ga miji, da haka nan wajibi ne miji ya ɗauki nauyin yi mata takalifi. To amma sai ya ce kal ibni wal abi wa man yarisuha, kamar miji, kamar mai uba ko ɗanta, ya ce wa man yarisuha. Don haka ga ai miji na cikin masu gado, don haka tun yana cikin gado in ta mutu dole shi ma ya ɗauki takalifi, don sai ta mutu zai ci gado. Min aqaribiha li'anna tadawi laha li hifz asl al-jism. Yace domin magani ana ba da shi ne saboda me? Hifz asl al-jism, a tsare asalin jiki, gangar jikin ake tsare shi, ko manfa'a an riƙe ga miji, shi ga abin da yake gani. Asal jiki ko fala yajibu alal mustahaqqu al munfa'ati, ka gani sai ce bai wajaba ga wanda ke riƙe da manfa'a amfani. Sai ba da misali ya ce ka imaratu dari al musta'jir, kamar wanda ya ɗauki haya gida, in tole ya fada sai ya kira mai to ka yashe mini, ka yashe mini. In ya ce bai yashe sai ya bar gida ne ya sake war gidan haya. To kamar mace haka za a ɗauka ta, shi wannan yana ba da ne ka ya kawo ra'ayinsa da abin da ya gani shi adda kuma shi ake aiki da shi a yanzu. Yace to tajibu alal maliki la alal mustajir. Dan haka in kamar ga gida ne an ka ɗauki wanga misali, yana wajaba ne ga wanda yake mallakin wannan abu, ba mai dan ba dan haya. To sai ce wa yazharu li, shi dokta yake cewa abin da ke bayyana gare ni annal mudawat Lam takun fil madi, asalin abin da ya sa malamai sun kai wa fatawa, da can babu wannan lalurar rashin lahiya, kuma muna iya da su, don da ba mu san ciwon AIDS ba, ba mu san ciwon suga ba, mu san ciwon hawan jini, duk babu shi da kakannin mu shekara 70, 100 da sun ka balle can irin 500, duk ba a san da waɗanda abubuwa ba. Ya ce to lam takun, ba ta zamo ba a wannan lokaci, ko lam takun fil madi, da can babu ta hajatun asasiyatu, ba cikin abin na wajibi, shi yasa malai sun ka bayar da wannan. Dan haka fita wasu ga wancan lokaci kadim daidai take. Fala ya hataju al-insanu galiban ila al-ilaj, dan haka mutum bai buƙatar magani. In mutum na jin yunwa mata Hausa zai iba ko gida ne ya iba ya gas ya dafa ya ci, shikenan ya warke. Li'annahu yaltazimu al-qawaid as-sihhati wal wiqayati, domin suna kula da ƙa'idoji na lafiya da dokokin da an ka sanya. Fa ijtihadul fuqaha mabniyun ala al-urf al-qa'im, don haka su a wancan lokaci malamai sun yi wannan fatawa da cewa ainihin namiji ba zai wa matarsa magani ba saboda ƙa'idoji da yanayin da zamanin da suke ciki fi asarihim a wancan zamani nasu. Amma al'ana, ya ce amma dai a yanzu faqad asbar alhajatu ila ilaji, don haka yanzu an waye gari akwai buƙata ga miji yawa matarsa magani, kal hijamati, kamar yi mata ƙaho, ila da'ami, kamar yadda yake buƙato akan abinci, wal giza, kamar zai bata abincin sha da abincin breakfast da komi, to haka ma wajibi in ba ta lahiya so mata magungunan da ya kamata ya ba ta don ta samu lahiya. Bal aham, ya ce kai ba ma wannan ba, ai ba da magani ya yi muhimmanci bisa ga abinci a marar da ake ciki yanzu. Li'anna al-marid yufaddilu galiban ma yatadawi bihi ala kulli shay. Sau da yawa in mutum na cikin rashin lahiya ya fi buƙatuwan magani saboda kowane abu. Don in mutum zai iya kwana bai ci abinci ba, akwai wanda maganin za ba shi kullum bai sha shi ba zai iya kwana ba. Wa hal yumkinuhu tanawul da'ama wa huwa yashku wa yatawajja? Shi mutum na iya ɗaukar cin abinci alhali yana kukan rashin lahiya, min al'alam, daga raɗaɗin rashin lahiya, wal auja, yana bakarkita, alai tabrahu bihi wa tajahadu, wanda take firgida, take tsorata, take sanya jikinsa, wata hadduru, tana tsorata shi bilwar gina ganin ga mutuwa zai sai ya tsaci abinci, zai nemi magani. Izan ya ce yayin nan fa inni ara wujubin nafaqatul dawa ala zawj, dan haka bisa ga waɗanda hujjoji ni ina ganin wajibi ne miji ya neman ma matarsa magani, kuma wajibi ne kamar yake ga gairu hamina nafaka da ita, kamar yadda zai bayar da magani nafaka, haka ma ya bayar da magani gare ta ad-daruriya, na daruri, na wajibi ne. Wa hal min husnul ushrati, yana cikin kyakkyawan kyautatawa an yastamti az-zawju bi zawjatihi, mutum ya ji daɗi ya kwanta da matarsa, sannan gari ya waye halin sihhati, lokacin take lafiya, summa yarudduha ila abi ahliha, ya ce ta ce ki gidanku a yau miki magani sai nake dawo li ma'alajati, don a bata, ya ce halin mardi, lokacin take rashin lafiya. Yace intaha min al-fiqh al-islami, wannan magana ta kare a cikin fiqh al-islami wa adillatu. Mai so ya duba juz'i na 10, shahi na 700 da 7380, dama juz'i 11 ne. To mu koma can inda muka shahi na 9 ko zuwa na 10. Dama wannan shi abin da an kai mudafu wa mudafun ilaihi.
Ka ce lokacin.
To ai kun kuma a uku ko ya shafi na 10, 9 ko zuwa na 10 na
Nan dai mu tafi dai. Can baya wani cikin wannan.
Oh, akwai saura?
Eh, can babu 11 ya ma muhimmanci.
11.
Nan. Ala shi.
Okay. Wa qala Shaykh Muhammad bin Abdul Hamd fi sharh Zad al-Mustaqni, a cikin ga bayanin da yake faɗa, ai ko wa qawlu thani, magana ta biyu wagga cewa da malam ya kai tarjihi akan ta, ma'ana ana wa mace magani fil mas'alati, a cikin wagga mas'ala, huwa qaulul fil mazhab, shi an magana ta a cikin mazhaba, wujubi zalika al zawji, ma'ana yana wajaba ga shi miji yawa matarsa magani, wa huwa azhar, shi ya bayyana a halin da ake ciki, li'anna zalika, domin wannan min al mu'asharati bil shahi na shidda inda mun kabaro can ƙarshe, shahi ku duba takarda mai duba ƙarshe ta ƙarshe, ku je kai tsaye kai takarda ta ƙarshe. Wa qala Shaykh Hamd, shi a farkon ta shafi na ƙarshe, ko ba ku da ita? Wa qala Shaykh Muhammad ibn Abdul Hamd fi sharh Zad al-Mustaqni, a cikin wannan littafin Zad al-Mustaqni yake cewa wal qawlu thani, magana ta ko sai magana cewa farko babu magani ko magana ta biyu tace mi ana yin magani, ya ce fil mas'alati, a cikin wannan mas'ala, wa huwa qawlun fil mazhab, shi an magana a cikin mazhaba a yanzu, Wujubu zalika, wajabcin awa mace magani, ala zauji, wa ana wajibi ne miji yawa matarsa magani, wa huwa azhar, shi ya bayyana, li'anna zalika, domin yin wannan, min al mu'asharati bil ma'ruf, yana cikin mu'amala mai kyawu, hulɗa da su da an kace ai da kyawu. Wa qad qala ta'ala, ga nasin Qur'ani bai kan hujjar shi, Allah ya ce mi wa ashiruhunna bil ma'ruf, ku yi mu'amala da matanku da mu'amala mai kyawu, kin ba su magani bai cikin mu'amala mai kyau. Wa a cikin suratul Nisa'i aya ta 19 ya ce falaysa fil mu'asharati bil ma'ruf, bai cikin mu'amala mai kyau, an tamradul mar'at mar'atu, mace ta yi rashin lahiya, fala ya ati laha bid dabib, zai bai zai kawo mata likita ba, wala ya dafa lahu ujr, ko zai bai ba ta kuɗin magani ba. Wa qad qala ta'ala, alhali Allah madaukakin sarki ya ce wala hunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'ruf, kuna da abu masu suna da wajibcin ku kyautata musu kamar yadda su ma za su kyautata muku. Wannan reciprocal ne ke ku yi masu ba da shi ne in baka manda. Suratul Baqara aya ta 228 fi sai wujubi zalika ala alai, ya ce dan haka wajibi ne miji yawa matarsa magaci. Inta ƙarshen magana kenan. Wa sallallahu ala fasahihu abin da ingantacciyar magana wujubi zalika alai, shi wannan cikin ga conclusion kenan. Mu je can shahi na 9, 9 zuwa na 10. Gana kuwa wasu za ku an samu bambanci don wurin tafi na ga an samu wayansu kurakurai.
Na 10 ake.
Na 10 ƙarshen magana mai adam mai fakir da wani ita ta kawo mana ne. Mu je na 10 kai tsaye.
Ka karanta.
Eh, an karanta shi. To mu je na 11, shahi na 11. Mu je ma kai tsaye bayani akan nushuzi ƙarƙashin shari'ar musulunci. Eh?
Shi ne ci gaba.
Shafi na 11. Na 11.
Wani zai ga 10 goma sha idan ga an samu kurakurai. An gan shi? Wannan nasin da mun fara mai fakir da wani ai ga an fassara shi. An gan shi ko? Amma ba a fa Yin aiki to bayani akan ga hedin nan.
Bayani akan nushuz. Bayani akan nushuz.
Bayani akan nushuzi ƙarƙashin shari'ar musulunci. Babu shakka bayani akan nushuzi ƙarƙashin shari'ar musulunci, shahin malam za ku ta kawo to lokaci sai shi ba shi kira guda samu sai kuci ko da yadda sai ta yi ƙara ga alƙali. In ya zo ya tabbata cewa ya ta yi ƙara kuma haka ne, ya ce ta ne don ta tara mai nafaka, ta hana ya ƙarata. In ya tabbata, kotu za ta duba ta ga abin da adalci tsakanin matan miji da uzurin ya inganta ko inganta ba kafin ta yanke hukunci. Nushuzi miji da hukuncinsa a shari'a, to ba mace ɗaya ka nushuzi ba, miji shi ma yana nushuzi, kuma yana cikin abin da gaskiya ba a cika magana shi ba a kotu. To yana da muhimmanci shi ma ba kula cewa lallai miji shi na yin nushuzi kuma yana da nashi hukunci. Fi an yutalliqa al-zawji ala ragamin minhu idza sabata ad-darru minhu, wa huwa ma taqtadihi nusus al-Qur'an allati ta'muru, wa huwa ma taqtadihi nusus al-Qur'an allati ta'muru bil adli wal ihsan wal ishrati bil ma'ruf. Wannan nasi ya kamar yadda aka gani cewa ita ma shi ma namiji yana yin nushuzi, shi na zu yayi mata dara, ya cutar da ita, ya hana mata haƙƙi, ko ya rinka ɓace ta wanda shi wancan ya faɗa ya bintu kalbi wa gairi zalika. To idan irin wannan ya faru, to ba a ƙyale mace ta zama cikin wani halin cutar zuwa da miji ke mata, ya zama kawai yana waharshe ta wani ya ga dama. To abin da an wajibi a nan, idan ƙila aka yi mai wa'azi ko alƙali wajibi ne ya hukunta shi a bisa ga wannan matar da ta yi bisa ga wannan nasi, matar da ta yi fushi ta bar gidan mijinta saboda wata cutarwa da mijinta ke yi mata, kamar yana zaginta ko bugunta ko cin mutuncinta da abin da ya yi kama da haka, sai ta ji ba ta iya haƙuri da haka, sai ta bar gidan mijin, ma'ana ta yi fushi ta koma gidansu. Ya nemi biko, ta ce ba ta komawa saboda yana cuta mata, sai ya je kotu ya sa ƙarar biko don ya kauce ma biyan nafaka a lokacin da ba ta gidan shi. A nan kotu ba za ta ba shi biko ba matuƙar ya tabbata a gabanta, matuƙar ya tabbata a gaban kotu cewa shi mijin yana cuta mata. Wannan yana tabbata ne ta hanyar shaidu ko ikirarin miji. A irin wannan hali ba da biko kuskure ne, don shi miji azzalumi ne. Ba shi biko bayan cutarwa Ta tabbata sai bayan taimakawa zalunci ne, kuma ita matar ba a yi mata adalci ba, don kenan an tilasta mata ta ci gaba da zama akan cutarwa, wanda yake yin haka haramun ne kamar wadda nassi ya gabata. Idan aka kula a irin wannan, miji shi ya yi ƙara, da ya zo kotu yana neman mata shi ta koma biko, wanda abin da a ka'ida janar shine mata in ta ji ba ta yi ƙara ta tabbatar da cutarwarta. To yanzu ba ya ta yi ƙara ba, ƙarar ta an kai da zuwa ta ce a'a, ba ta komawa domin yana cutar, ya mata kaza, ya mata kaza. Ya ce ina jiya haka ne, amma dai ni cutar ni biko ne ka so a bani. Kaga ya yi ikar kaya da tana ce ina bugu, ina mata kuma ba ta ko shi kuma. To a nan abin da ya kamata a sallami ƙarar ta, a sallami ƙara ta yi, domin in ka bashi biko kenan ka yadda ta koma ta zauna cikin halin kakanika bayan ya faɗi a gabanka. Ko kuma ya ce a'a, ni ba ni bugunka, ba ni ɓace. Ya ce ke ce akwai shaidu ingantattu wanda sun kasan da haka. To a nan duk da ba ita ke ƙara ba, yana cikin adalcin shari'ar musulunci idan an bayyana tsakanin mai ƙara mai ƙara, kamar ɗazuma ko jiya ne na san wani ya kawo wani magana, akwai jaji na court of appeal akan wannan wanda yana cikin sarauniya lawal ko case ɗin Aisha ba su ba koshi mai matsala irin wannan, cewa ga wanda ake ƙara amma gaban kotu zai canza ya komo shi ya ma'ana kowa ya kawo shaidarsa. Don haka idan ta kawo shaidu suka shaidi wannan, kawai abin da kotu za ta sallami ƙara inda za ta fa'idan da wannan. Don haka ba a bashi biko balle na buƙatar ta tsaya, wata ba ta iya ƙara mijinta, mai yiwuwa kila wannan zai sa ya gyara ya yi, amma an ce an bashi biko bayan zalunci ya tabbata, to ita ba a yi mata adalci ba. Ga ƙarin bayani, ya saba ban nasi da ya gabata. Haka ma yin haka saba ma zahirin nassin Alqur'ani mai girma ne, saboda Allah subhanahu ta'ala ya ce wa ashiru fa amsikuhunna, ga nassin Qur'ani, fa amsikuhunna bi ma'rufin aw sarrihuhunna bi ma'ruf wa la tamsikuhunna diraran lita'tadu wa man yaf'al dhalika faqad zalama nafsa. Nasi abin da yake, wa man yaf'al dhalika faqad zalama nafsa. Dan haka ko ku riƙe da kyau ko ku sake su da kyau, in ba ka irko da adalci da amana to ka sake ta ta tahiyar, shikenan kowa ya kama junansa. A bisa haka idan aka yi ƙaran mace akan neman biko, bayan an karanta mata jawabin ƙara sai ta ce ba ta komawa saboda mijin yana cuta mata, to a nan wajibi ne ga kotu ta binciki wannan da'awa tata ta cutarwa. In ta tabbata sai a sallami ƙarashi, in ba ta tabbata ba sai a bashi biko kamar yadda ya nema, kamar yadda ya nema. Amma a ƙi sauraron da'awarta ta cutarwa a cikin ƙarashi kuskure ne, don an tauye mata haƙƙi, domin da miji da mata suna tarayya a wannan da'awa, ma'ana kowa yana da haƙƙi. Shi miji yana son a bashi biko don a dakatar da nafaka ko a mayar masa da ita ya ci gaba da cuta mata. Ita kuma tana son kada a ba da biko don kada nafakarta ta faɗi in bata koma ba, don in ta koma za ta ci gaba da zama cikin ukubar cutarwar miji, wanda yake baya halatta a bar mace ta zauna cikin ukubar miji kamar yadda bayani ya gabata. Don haka rashin bashi biko zai zama ladabtarwa ce gare shi, don nafakarta ba za ta faɗi ba matuƙar ta bar gidan shi akan cutarwa ko wani dalili na shari'a. A cikin littafin Alfiqhu Almaliki fi Thawbihi Aljadid, juz'i na 3, shafi na 659, an yi bayani cewa la tasqutu nafaqatuha idza kana khurujuha li zulmin nazala biha aw kanat hamilan, aw li'anna an-nafaqatu hina idhan تكون للحمل، والأصل أن الزوجة لا يجوز لها أن تخرج من بيت زوجها إلا بإذنه إلا لضرورة. Shi a muhallin shahid. To wannan shi a ka'idar da ake bi a irin wannan idan an samu nushuzi na miji. Don haka shi nushuzi na mata in yayi ƙara za a samu a bashi biko, in nushuzin mata ya tabbata shi kuma ba za a bata biko ba. Zaɓin mace ga rabuwa da mijinta ya idan ya kasa ciyar da ita. To banda wannan, akwai lokacin da miji zai kasa ci da matarsa.
Tunda an ce in ya kasa ci da matarsa, to mene hukunci za a yi masa? Dangane da wannan matsala da na ambata a sama, Sheikh malamin masanin shari'a ko Grand Kadi Alhaji Abdul Nasir Hassan Mafara, Allah ya yi masa rahama, a cikin littafinsa mai suna Zamantakewar Ma'aurata da Hukunce-hukuncenta, littafi na ɗaya, ya yi bayani akan zaɓin mace akan rabuwa da mijinta idan ya kasa ci da ita. A shafi na 24 ga abin da ke cewa: a bisa ƙa'idar shari'ar Musulunci, mace tana da damar zaɓin rabuwa da mijinta a bisa ga saki ɗaya raji'i idan ya kasa ciyar da ita ciyarwa ta yanzu, kamar yadda aka yi bayani a cikin Jawahirul Iklil, sharhin Muktasar, juz'i na 1, shafi na 405, inda yake cewa: walaha ay az-zawjatu al-fasxu lin-nikahi bi talaqatin raj'iyyatin in ajaza an nafaqatin hadiratin, sawa'un asbata ajruhu am la, ay laysa laha al-fasxu in ajaza an nafaqatin madiyatin fatarakaha wa huwa musirun, walakin laha mutalibatuhu ma kaddain, wa yathbutu lizawjati hadha al-hukm. Wannan shine ka'ida. Abin da ya wuce can baya ba a kashe aure a kansa.
Mutalibatuhu biha.
Mutalibatuha.
Biha.
Walakin
Laha mutalabatuhu biha kaddaini.
Ba ma kaddaini ba.
Wa na'am. Walakin laha mutalibatuhu biha. Biha, a gyara can za ka gani haka ma ne. Mutalibatuhu biha, yani bin nafaqati kaddaini, wa yuthbitu lizawjati hadha al-hukmi. A bisa ƙa'idar shari'a, idan mace ta kai ƙaran mijinta a gaban kotu saboda ya tafiyarsa bai bar mata abin da za ta ci ba, kuma ta tabbatar da wannan fakuwa da ya yi a gaban kotu, to amma sai wani ɗan uwanta ko ɗan uwan mijin ko wani manisanci, wato ajnabi, wanda ba ɗan uwansa ba, ya yarda cewa yana iya bata nafaƙar da take buƙata. To ga wannan hali ita matar bata da daman neman rabuwa da mijinta don neman wannan nafaƙa, saboda an riga an ce za a bata. Wannan kamar yadda yake a cikin Bahaja, sharhin Tuhfa, juz'i na 1, shafi na 400, inda aka ce: As-sadisu idza asbatat zawjatu ghaibata zawjiha wa adama ma tunfiqu minhu ala nafsiha, fatadawwa qaribun aw ajnabiyyun bi nafaqatiha. Faqala Abu Bakr ibn Abdurrahman wa ghayruhu, wa huwa al-mu'tamad, laysa laha an tutalliqa nafsaha, li'anna sabab al-firaqi wa huwa adamu an-nafaqati qad irtafa'a wa zala, khilafan li Ibn al-Katib fi qawlihi anna laha an tufariquhu. Kun ga, ko da yake akwai saɓani nan, ko da yake akwai saɓani, shi Ibn Bakar Ibn Katib yana cewa in ta so ta nema don akwai wata buƙata ko kamar ta sha'awa da wasu abubuwa. To kar ku manta wanga nasi kan faɗa shi da wancan nasi, wa zawjatul ghaib haythu ummilat firaqu zawjiha bi shahrin ujjila, yana da bambanci. Wannan kawai tana magana akan nafaka. To shi ko gonga ce ya huɗu sharuɗa, ba ta iya zama da wannan, za ta kaza da kaza da sauransu. Saboda haka wannan ta san inda yake, ba wai musu aka yi ba, ko kuma dai an ce in dai jayar abinci bari za a bata abinci. Sannan idan kuka yi la'akari da wannan ne, don haka idan aka dubi littafin Alfiqhul Maliki fi Sawbihil Jadid, juz'i na 3, shafi na 661, ya yi bayanin hanyar da kotu za ta bi wajen yin bahasi akan shari'ar rashin nafaka. Ga bayani kamar haka. Wace khulasatul qawl fi hadha al-bab, ma'ana akan nafaka, wajen ƙaran mace ta yi ƙaran mijinta tana son a raba saboda rashin nafaka. Anna zawja idza ajaza an an-nafaqati ala zawjatihi allati fi ismatihi li'isarihi la yutalliquha alayhi al-qadi illa ba'da ittikhadh al-ijra'at at-tali. Kahin a raba su dole sai alƙali yau ga ƙa'idoji. Akwai ƙa'idoji kusan guda bakwai, suna da amma ya tarke sun guda bakwai. Ga su.
Na ɗaya, idza asbata zawju inda hukmi ajzuhu an nafaqati zawajibati alayhi li zawjatihi min da'amin li ghazaiha wa min al wa innama allazi yu'athiru ma yastadamu, a samu tsawon lokaci wanda zai cutar da ita. Na bakwai, idza ajiza zawju an nafaqati wal kiswati muddatul ta'jili allati qadaraha al hakim, in alƙali ya yanka hukunci mudda ta dawo wata 2 ko wata 3, ya danganta abin da ya bashi, an ka dawo babu wani ci gaba bi ijtihadi wurin ijtihadi alƙali yayi, wa baqat zawjatu musirratun ala talabiha, ta doge sai an raba su, to dalaqaha alaihi hakim, sai alƙali ya saka mai ita dalaqatan wahida, saki ɗaya, aw amaraha bi iqa'u dalaqatin wahida, ko kuma ce saki kanki saki guda, sai alƙali ko ta tabbatas ala nafsiha wa kan bi sihhati, haka sai hukunci akan inganci wannan hukunci ba zalika kama zakarnahu, ya ce bayan an yi wannan kamar yadda muka ambata a shafi na gaba za ku ga fassarar wannan insha Allah. Mu je shafi na 26. Idan mace ta a ƙarshen na bakwai, a mun gama na bakwai. A nan ina son in jawo hankalin 'yan uwa alƙalai, ƙarshen shafi na 26, faragar na ƙarshe. A nan ina son in jawo hankalin 'yan uwa na alƙalai da su kiyaye waɗannan ƙa'idodi da aka ambata a sama, domin ba a aukar da saki saboda rashin nafaka sai an cika waɗannan sharuɗa. Haka ma wajibi ne alƙalai su sani cewa sakin da ya auku a kotu saboda rashin nafaka saki ne raja'i, kamar wadda bayani ya gabata. Don haka idan miji ya samu hali kafin matar shi ta ƙare idda, to ya samu ya maida auren shi, kamar yadda aka yi bayani a cikin littafin Mudawwanatu Alfiqhul Maliki, juz'i na 3, shafi na 20, inda ya yi bayani kamar haka. Abin muhimmanci a nan shine kada a ce ai gaban kotu ya faru babu ganin komai. Wannan yana cikin exceptional cases da aka bayar, ko da ya auku a gaban kotu an yi hukunci, to ya zamanto in ya dawo kafin ta ƙara idda ya ce ya mai da armansa, a tabbatar da armansa ya kuba. Ga nasi: wa talaqu bi sababi isa bin nafaqati talaqu raja'iyyu mustasna min al-qa'ida. Hau gani, mustasna min al-qa'idati kull talaqin yahkumu bihi al-qada fa huwa talaqun ba'in. Iddati zawjati بعد أن كان مقدما فيرجع زوجته ويستمر النكاح ويلتئم أسرة التي كان بهجته بالتشتت والفراق. Kammalawa don a cikin wannan shine ƙarshen wato wannan kamar da bayani ya gabata, wannan kasida ta yi tsokaci akan abubuwa kamar haka. Bayan gabatarwa, ta yi magana akan ma'anar nafaka a ƙa'idar shari'ar musulunci. An yi bayani akan yadda ake yin bahasi akan nafaka.